A sallar roƙon ruwa dai asali an samo ta ne daga Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya nuna abin da yake sawa a yi addu'a saboda roƙon ruwa, ko dai saboda ba a samu ruwan ba, ko kuma saboda ya yi ƙaranci, ko don lokacinsa ya yi ba a ga ruwan ba, ko kuma saboda ruwan ya yi yawa. Duk za a yi wannan, ko kuma saboda an ga bishiya ko kuma shukar da aka yi za ta halaka, ko kuma saboda an ga cewa dabbobi sun shiga cikin wani ƙangi saboda rashin ruwan da za su sha da abinci, ko kuma saboda mutane suna cikin wani ƙangi. Duk zai sa a yi roƙon ruwa kamar yadda Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar. Kamar da can ka ga za a ce watan Mai, kuma za ka ga a wancan lokaci masana sarakuna sukan tambaye su yaushe ake sa ran za a yi damuna bana. Idan an ga lokacin ya wuce, ka ga sai a tafi a yi roƙon ruwa. In kuma bai yi ba, sai a ce to lokacin bai ba, amma ba zai hana a yi addu'a a roƙi ruwa ba. Amma sallar roƙon ruwa a wajen musulmi maza da mata da yara ne, har ma da dabbobi babu laifi an fita da su, musamman idan ya zamana sun ƙanjame, a fitar da su don kowa ya tausaya, zuciyarsa ta karye. Yadda ake sallar roƙon ruwa raka'a biyu ce. Liman zai yi sallah raka'a biyu. In ya yi raka'a biyu, in ya gama sai ya yi wa mutane wa'azi, ya yi musu huɗuba, ya gaya musu muhimman abubuwan da ya kamata su yi, shine su nace wa istighfari da sadaka da kyauta da taimakon raunana, kuma duk wani wanda ya san ya zalunci wani, to ya mayar da zaluncin nan, amma ya tabbatar bai mayar ta hanyar da zai haifar da fitina ko rigima ba. Kada ya yarda ya mayar ta hanyar da zai haifar da rigima babba, don ba a so. Kamar yadda za a yi sallah don roƙon ruwa, za a yi sallah don ruwan ya yi yawa, kamar yadda za a yi sallah don ruwan ya tsaya. Kamar yadda kuma za a yi sallah saboda girgizar ƙasa, duk ana yi. Kuma Annabi ya karantar da mu, sahabbai sun karantar da mu.